Wannan haka ne, kuma kaddara babu wanda zai ƙetare mata. Matar mutum kafari da sa Allah shi ne ya kaddara. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara. Matarsa ta zamsila, halayensa sun kangara. Ta sa shi cikin baƙin yanayi ya shige uku har zuwa tara. Matar shi ta tsawwala ta sa shi ya takura. In akwai ranar yin da na sani, wannan rana ba magani. Ranar da za a yi nadama kuma ba za ta amfana ba. Rayuwa da duk arziki rane yake ba da su.
Jamila, ya hanya?
Umma lafiya ƙalau, na same ku lafiya.
Alhamdulillah, ya kika baro su yaya?
Lafiya ƙalau, na gan ku kuna cikin ƙoshin lafiya.
Ya Hajiya kuma?
Wallahi kowa ƙalau, yayi ma ya ce a gaishe ki sosai.
Ina amsawa.
Da Hajiya ma ta so ta haɗu da rakiya ko mu taho tare, to kuma yanayin abubuwa kuma sai ba mu taho tare ba, amma dai ta ce a gaishe ki sosai da sosai, a miƙa mata saƙon gaisuwa.
Allah sarki. Jamila, kin san a cikin wani hali muke ciki a garin nan? Kika ɗebo kafa kika dawo? Abin da za mu ci ma fa yana nema ya gagare mu.
Umma, sanin da kika yi fa. Yanzu kowa rayuwa ta canza mai. Shi kanshi ankul yanzu ko kuɗin fansho ba shi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yiwuwa kuna iya cin abinci a rana sau uku, amma mu sau ɗaya ne. Ragowar sai dai a ƙara da ruwa.
Ubangiji Allah ka yaye mana.
Kuma duk daren daɗewa ba zan taɓa dawwama a can ba. Dole ne sai na dawo gidanmu. Tunda gidanku shine gida.
Tabbas haka ne, na san ba za ki dawwama ba, amma ai kin yi saurin dawowa.
Saboda haka zan dawo nan kawai mu rufa wa juna asiri, idan ta kama mu yi surfe ko mu yi faskare, dukanmu mu haɗu mu yi don mu rufa kanmu asiri. Saboda gidanku shine gida, babu inda ya fi gidanku. Duk inda za ka je ka zauna, za ka zauna a matsayin karira ne, kai kanka baka da fawa. A nan kuma ga ni ga 'yar uwata, saboda haka za mu zauna.
To, ya Ubangiji Allah ka ƙara rufa mana asiri, Allah ka kawo mana mafita.
Amin. Ke kin yi shiru ba za ki ce komai ba ne?
Ya su Aisha da Jamilu?
Kowa lafiyan shi ƙalau.
Na ji kewansu, ke ma na ji kewanki.
Sai yanzu kika san kina kewata da kika ga na dawo kenan ko? To tunda tana kewan su, kin ga ita sai ta koma can?
A'a, ina nan tare da
Ko ba komai dai muna da arzikin ice, ya ishe mu ɗan yi abin da za mu yi.
Wato Jamila, tun lokacin da mahaifinmu ya rasu, ba mai zuwa ya kawo mana ɗoki. Ko ta dangin inna ko ta dangin baba. Babu wanda yake zuwa ya ga halin da muke ciki, babu ruwansu.
An faɗa miki da mutanen da da mutanen yanzu iri ɗaya ne? Na da suna tausayin maraya, ba sa taɓa barin maraya ya yi kuka. Amma yanzu in kika ga ana haba-haba da yaro, ana nan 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 da shi. Idon mahaifiya ko idon mahaifin. Daga zarar sanda ya kwanta ƙasa ta rufe mai idanu, ba wanda zai kuma waiwayen wannan yaron. Amma wai ki a hakan kika ce ba za ki je gidan aikin da kike zuwa ba?
Gaskiya ni ba zan je ba.
To shikenan. Ni zan je. Mutuƙar halak zan nema. Zan sa hannuna ko a wuta ne na ɗebo ta.
A'a, ni ban yarda ki je ba. Na amince zan je. Ko da a ce ku zan mutu idan na je ne, na yarda ni in je.
Subhanallahi.
Me ya kawo maganar mutuwa kuma? Menene ya zafi haka?
Babu komai, kawai dai zan je, ki ci gaba da aikinki.
To kaji yadda muke da Laila, Ismail. A yanzu mun doshi tsawon wata guda. Ni ina ɗakin sama, Laila tana ƙasa. Haka muke zaune.
Gaskiya wato wannan ya so akwai ban mamaki a ciki. Wannan wani irin abu ne haka?
Babu yadda ban yi ba in shawo kanta. Na yi, na yi, na yi in shawo kanta, abin ya gagara. Duk ta inda na biyo ba sauƙi. Yanzu a irin wannan zaman muke kusan tsawon kimanin wata guda kenan.
Wata guda?
Wata guda, tana sama ina ƙasa.
To yanzu wannan abu, wannan wani irin al'amari ne haka? Saboda Allah, ita dai na san cewa ba dole aka yi mata ta aure ka ba. Kai ma ba dole aka yi maka ba. Auren soyayya aka yi. To amma ya za ta yi ta haka? Tab, wato gaskiya Nasiru, in banda na san alaƙar ku da alƙali kuma da irin bayanin da kai mun, kuma san Laila 'yar uwarka ce, wallahi da sai in ce ka sake ta.
Ai zancen saki ma ba zai yiwu ba ko kusa. Kamar yadda ka sani ne a baya, ka riga ka san wannan, lokacin da aka ɗaura auren aka gama aka yi biki. Mahaifin Laila sai da ya ɗauko zunzurutun kuɗi miliyan 10 ya bani ya ce in juya na Laila ne. Ka ga yaushe zan dushe su da wannan zance na saki? Ka ga ai ba abu ne mai yiwuwa ba. Kuma sannan a ɓangare ɗaya ma ita kanta mahaifiyata ban isa in dushe ta in mata zancen saki ba, nan ma ba ƙofa.
Wai kai, me zai hana ka ƙara aure?
Ismail kenan. Ka manta duk dudu, dududu yanzu watan mu 10 da yin aure? To ina ni ina tattago wani auren gabaki ɗaya wata 10.
To ai abin ne. Ni ita wannan ba cewar sai ka ce mai aljanu? Inda ko kai kana da labarin tana da aljanu ne?
Ko ɗaya, tun ina neman ta babu wata majiya walau ta danginmu ko a danginsu ko kuma a gidanmu ko a gidansu ko a abokai da aka samu tana da wata matsala aljanu. Lafiyar ta ƙalau, wallahi lokaci ɗaya rana tsaka ta tsiri irin wannan abu. Yanzu zancen ke ma ita tana sama ni ina ƙasa. In na ka san tantabara haka na koma sama. Ita tana ƙasa.
Ta raba muku ɗaki ne gaba ɗaya.
Ta raba mana ɗaki.
Wannan al'amari dai sai dai addu'a kawai. Allah dai ya kyauta kawai. Sai dai a yi haƙuri kuma ka lallaɓa ta. Kuma ba faɗa kuka yi ba.
Babu zancen faɗa. Ba zancen faɗa kwata-kwata.
Hai.
Babu ta inda ban ɓullo mata ba, na shiga ta nan na fita ta nan, ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. Gabaki ɗaya na kasa gane menene yake faruwa. Babu zancen faɗa a ciki.
Allah ya kyauta.
Amin.
Sai addu'a kawai.
To.
Sannu, sannu. Tsaya a nan.
Sannu. Sannu ko? Ya kike jin jiki? Sannu. Ingo. Jamila.
To, Umma.
Gashi 200 ne, sai ku sayi kati da kuɗin mu.
To, mu tafi, mu tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Umma.
Na'am. Kun dawo? Jamila? Malariyan ne? Sannu. Malariyan ne yake damunta?
A'a, ki duba.
Me zan duba? Ki gaya mun. Typhoid ɗin ne ya mata ko wani? Ina miki magana ba za ki min magana ba. Jamila.
Umma, ciki ne.
Me kika ce? Ciki? Jamila. Sama'ila, ka ji abin da abokinka ya mana kenan.
Ai wato Lami, maganar ma cewar in ba da haƙuri ba ta taso ba. Saboda magana ta gaskiya, yaran nan da kike gani ina jin su a raina ne tamkar wanda aka haife mu uwa ɗaya uba ɗaya, ƙannena ne. Wannan abu ya girgiza ni, kuma wannan abun ya yi matuƙar ɓata min rai, saboda ni ne na zamo sila, ni ne na nema muku aiki a gidan nan. Saboda tun lokacin da mai gidan nan ya rasu, na san halin da kuke ciki. Ya kyautata wa mutane, amma shi kuma bayan ya kwanta dama, babu wanda ya ƙoƙarin ya ga cewar ya kamata a ce ya taimaka muku, duk da yana da 'yan uwa kuma kuna da su. To amma wani lokacin ganin ido ne yake sawa ake kyautata wa mutane. To ya kamata a ce ko bayan ido ya kamata a kyautata, saboda abun dan Allah ake yi. Ba kowane mutum ba ne ba idan ya kwanta dama ake lura da iyalansa ba. Sai waɗanda suke da tausayi da ƙoƙarin taimako da sauransu. Na tabbatar wannan yarinya ba za ta yi masa ƙarya ba, tunda ba halinta ba ne ba.
To, yanzu menene mafita?
Da ku yi haƙuri, shi kuma zan je na same shi. Za ku ji duk yadda za mu yi da shi.
To, an gode.
Insha Allah.
Mun gode.
A yi haƙuri. Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
To ka gaida gida.
Yawwa.
Inna, don Allah don Annabi inna ki yafe mu. Wallahi ba da son raina ba ne. Shiga ya min na ƙarfi kuma ba ni da yanda zan yi. Don Allah don Annabi inna ki yafe mu.
Amma tunda ta ce ki yi haƙuri ki yafe mata. Ki yi haƙuri ki yafe mata. Ni dai har ga Allah na yafe mata. Ban kuma riƙe ta da komai a zuciyata ba.
Ubangiji Allah ya yafe mu.
Ni yanzu inna na gama yanke shawara akan cewa zan kai ƙara police station, duk abin da zai faru ya faru.
A'a, idan muka yi haka ba mu ma Ismail adalci ba. Mu tsaya tukunna sai ya dawo mu ji yadda ya yi da su tukunna. Kun ji ko? Ku yi haƙuri.
Kuma hukuncin da kika yanke shi ne hukunci.
To Allah ya muku albarka.
Wa alaikum salam. Ismail.
Nasir, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Nasir, zuwa ne gurinka kan maganar wannan barnar da ka tafka. Magana ta gaskiya, wannan al'amari fa ya riga ya ƙara dukun zamani. Musamman fitar wannan ciki na yarinya. Nasir, ya za a yi kai haka? Wannan abun ne ya ɓata min rai, na zo gurinka kawai rigaye kawai musan na yi wa tufkar hanci kawai shi.
Ismail, wannan abin da ya faru ba a san raina wannan abin ya faru ba Ismail. Ba na cikin hayyacina, ba na cikin natsuwa, ba wai daɗi ne don sha'awa ya sa na aikata wannan al'amarin ba Ismail. Sai bayan da al'amarin nan suka faru, abin nan ya afku, sannan nake jin rashin jin daɗi a raina. Ban ji daɗi ba ni kaina da wannan al'amarin ya faru Ismail. Ban ji daɗi ba. Saboda kai kanka Ismail ka san a yanayin da nake. Na shiga tsaka mai wuya Ismail. Ina cikin wani yanayi. Kaga ko ba a san raina na je na aikata wannan abun ba.
Magana ta gaskiya, wannan abun ni ban taɓa tunanin ma za ka yi haka ba wallahi. Mutanen nan ransu ya ɓaci, kuma ga suna cikin kunci, suna cikin talauci, suna cikin kakayin kayi, kuma amma ka zo ka sake tsoma su a cikin wannan abu. Shikenan kawai.
Ismail, wannan abun fa kai kanka mai iya rufa mun asiri ne, ko ba haka ba ne? Wannan abun har idan ya riga ya fasu, Ismail, mutunci na zai zube, kimata za ta zube, ba ni kaɗai ba, tun daga kan sirikina zuwa matata zuwa 'yan uwana zuwa abokaina, kai duka zan dangina, wannan abin sai ya shafe su. Ismail, kai kanka wannan abin sai ya shafe ka.
Dakata da Allah. Kai wato kawai mutuncinka kai kake kula da shi saboda kawai kana ganin kai ne kafi kowa mutunci. Ko? Ka a kai kar a karya maka mutunci kai a waye, amma kuma su ka ci mutuncinsu. Barka jin gaya maka, ni na fi jin tausayin su. Saboda me? Kai ai ɗa namiji ne, waye zai gane cewar kayi wani abu? Sai idan ita abu ya bayyana ta ce kai kai mata. Amma su kuwa ba, su ne abin tausayi. Mutanen da ita tunda ba aure ne da ita ba, dole ne za in an ganta da abu za a ce ta yi ciki shi ko ta yi ba daidai ba da sauransu. Kawai amma kai mutuncinka kawai kai kake magana.
Ismail, abin da nake so da kai, kai kanka mai rufa mun asiri ne.
Bari ka jin gaya maka. Magana ta gaskiya, ni wannan abu babu wani maganar rufa asiri. Kawai ni kaga na farko tun da dai talakawa ne mutane. Ba shi da komai. Kuma wannan abu ne ya sa na neman musu aiki a gidanka. Amma sai ya zamana ma da ni neman musu aikin gara ma su zauna haka. Saboda me? Ga abin da ka aikata musu, ka jefa su a cikin yanayin da gara ma su zauna ba su nemi aikin a gidanka ba.
Ismail, Ismail, ni yanzu kaina ya riga ya kulle. Ban san me za a yi ba. Kai kanka mai iya rufa mun asiri ne, me kake ga ya kamata ai a wannan abun a wuce wurin nan?
To, madalla. Mafita kawai ita ce dole ne ka ɗauki nauyin yarinyar nan. Saboda dama kamar yadda na gaya maka dalilin da ya sa kenan, saboda ba su da komai. Har shi yasa suka nemi in nema musu aiki. Sai ka ɗauki nauyinta. Daga farko har zuwa lokacin da kuma ta haihu, sannan kuma mu ga me zai faru gaba.
Shikenan, ba matsala. Amma akwai wani abu guda ɗaya. Yanzu za mu je, zan baka 50,000 ka kai musu. Amma ina son ka yi min wani abu guda ɗaya. Me zai hana a zubar da cikin nan?
Zubar da ciki?
Ko da gaske.
Haba Nasir, bayan ɓarnar da ka tafka, kuma sannan ka zo ka kisan kai?
Ina ga bai kai da a ce kisan kai ba ai, tunda abin nan kaga ƙarami ne. Haba, Ismail, yanzu a bari a haife shi, ai sai zama abun kunya, abun magana. Kai kanka sai zama ma da kima. A dinga cewa ga ɗan abokinka wanda ba ta hanyar aure ba aka same shi. Ni ina ga hakan ba wani abun nan ba ne. Wannan dai ita ni nake buƙata, kar a kai ga haifarsa a je a zubar da shi.
Shikenan, je ka
Je.
Ta sa shi cikin baƙin yanayi ya shige uku har zuwa tara. Matar shi ta tsawwala ta sa shi ya takura. In akwai ranar yin da na sani, wannan rana ba magani.
Ranar da za a yi nadama kuma ba za ta amfana ba.
Wato Lami, na je na same shi. Na nuna masa baƙin ciki na, na nuna masa ɓacin raina akan wannan abin da ya faru. Na nuna masa rashin kyautawarsa matuƙa. Shi ma kuma ya yi min bayani wanda ya nuna min cewar wannan abu da ya faru ƙaddara ce. Ibtila'i ne, kuma ya yi min bayanin dalilansa wanda kuma na gane hakan ƙaddara ce ta faɗa. Sai dai Allah ya kiyaye kuma gaba. To amma duk da haka, bayan na gamsu da abin da ya gaya min, na nuna masa cewar dolensa fa wannan yarinya ta rataya a wuyansa. Dolensa shi zai ɗauki ɗawainiyar rayuwarta gaba ɗaya. Don haka ya amince har ya fara ba da 50,000, ya ce in je in ba ku a samu a taimaka masa a rufa masa asiri a zubar da cikin nan tun da bai yi girma ba.
Zubar da ciki?
Me kike nufi kenan? Kina nufin cewa ba za a zubar da cikin ba? So kike yi idan na zo zan wuce a dinga cewa ga wacce yayanta ta cikin shege? Ko kuma so kike yi idan uwarmu ta zo wucewa a dinga cewa ga wacce ita ta je ta ja mata abun kunya a gari? To bari ki ji in gaya miki, dole ne a zubar da wannan cikin. A baya na tsaya a tsagin ki, amma a wannan karan ba zan tsaya a tsagin ki ba. Umma, ki faɗa mata. A wannan ɓangaren fa bana bayan ta.
Gaskiya ne. Yanzu dai ga waɗannan.
Tashi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara.